Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wani gagarumin al'amari da yake faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro a yanzu haka idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai a dangane da al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Haka zalika mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Mali ne ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to kai ma tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda babu shakka a halin yanzu 'yan ƙasa suna alfahari da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Wasu kuma da yawa a halin yanzu suna ƙorafi akan yadda mulkin nasa yake tafiya. A yanzu haka mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto, domin za ku ji yadda za mu kawo muku waɗannan cikakkun labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda babu shakka mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an samu sauyi a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa ba su taɓa tunani ba. Domin a yanzu haka wasu da yawa fa gani suke mulkin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani mulki ne wanda yake gudanarwa wanda wasu da yawa suna jin daɗi, wasu kuma da yawa ba sa jin daɗi, kamar yadda mutane da yawa sun bayyana haka. Wasu kuma da yawa a halin yanzu ba su san abin da yake wakana ba dangane da yadda ya kamata a ce a yanzu haka an ci gaba da samun sauye-sauye mafi inganci a dangane da yadda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulki, to tabbas fa mutane da yawa za su yi mamakin abin da zai je ya dawo nan gaba. Haka zalika kuma abin da zai sa mutane 'yan ƙasa su yarda cewa mulkin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani shine mulki. Domin kuwa wasu da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa mulkin farar hula ya fi mulkin soja. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji wasu abubuwa da suke wakana a halin yanzu a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'ummata, ‘yan uwana, iyayena, shugabannina da malumana da almajiraina 'yan Nijar gaba ɗaya, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Ina ƙaunar ku, ina son ku, ba na son abun da zai iya cutar da ku, kuma bai muku fatan abun da zai iya zama aibi gare ku ko illa. Tun daga shugabanninmu gaba ɗaya, kan malumanmu har zuwa almajiranmu, har zuwa dukkanin 'yan uwa musulmi 'yan Nijar. Yau ina son in yi nasiha ce shamila wadda ta kumshi kowa da kowa, duka ɗan Nijar. Tun daga ainihin shugabanninmu da duk mutumin za a ba shi wata amana ta wakilci, ta jiha ce, ta unguwa ce, ta ƙasa ce, ya riƙe wannan amana, ya san cewa Allah ne ba shi wannan amana. Ko da an ɗauke ka a yi désigné kinka, a yi nommé kinka, a yi un tel, an baka poste, To ka sani shi wannan wanda ya baka wannan post yana ainihin kwatanta kai nagari ne a wajensa yake gani, amma Allah ɗaya san abin da baɗininka. To ka kwatanta adalci kuma kar ka sa shi kumya shi wannan wanda ya ɗauke ka ya sa ka. Yanzu kaga za a sabuwar gwamnati a wannan tafiya tamu. Sabuwar gwamnati da za a yi, ku yi tsoron Allah. Kar ku zalunci, kar ku zalunci shugaban ƙasa da zai ba ku amana ta muƙamman da za a yi muku. Wallahi, ku yi tsoron Allah. Kar a baka ainihin matsayi da shi za ka amfani ka cuci al'ummar ƙasar nan. In kai haka ka zalunci kanka. Wannan kira ne ga duk wanda za a ba amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl. Allah yana umurninku ne, yana ba ku umurnin ku bayar da amana ga wayanda suka ba ku amana. An baka matsayin amana, an baka jagoranci, kai gwamna ne ko kuma ainihin préfet ne ko AD ne ko DG ne na wata ma'aikata ko ma menene, a'a, ministre an kai maka, ko menene aka baka amana ta wakilci na al'umma, to kai mai da wannan amana ga wanda baka ita, kama ka aikata abun da aka baka, ka tsare a wannan amana. In ba haka akwai bi baya na Allah wallahi. Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin kowa. Ba ga Allah yake cewa, "Summa ja'alnakum khulafa'a min ba'dihim, khulafa'a min ba'dihim." Sannan muka sanya kuka zamo khalifofi, kuka maye min ba'dihim, bayan wa'ancan da muka halakar da su. Linanzura, domin mu sanya muku ido, mu dube ku, mu kalle ku, kaifa ta'maluna, ya za ku aikata kuma yanzu irin aikin su za ku aikatawa. Ma'ana wa'ancan da Allah ya jaye, Allah ne ya jaye su ya kawo ku. Ku da za a ba amana, duk wanda shugaban ƙasa zai ba ta amana wani matsayi, to ya sani fa amana ce, Allah yana kallon wannan amanar aka ba shi. Kuma shi wannan ba Allah riƙon amanarsa cewa da shugabanmu Janar Darami Abdurrahman Tchiani, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya da fahimta da kuma ainihin tausayi da hankuri da juriya. Yana daga cikin abin da ya kashi wannan matsayi Allah ba shi hankurinsa da kwatanta gaske shi da adalcin shi. Har yanzu aka zo aka kaddamar da shi, aka ce an ba shi shekara 5 kamar da aka yi 'yan siyasa in an kai zaɓe. Ko duk wani ikon Allah fa. Ai wannan aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To ku yi tsoron Allah. Wannan sabuwar gwamnati za a yi, ku yi tsoron Allah. Gargaɗi ne gare ku wallahi. Kar ka yi amfani da wannan matsayi da za a baka ka zalunci bayin Allah, ka wulakantar da bayin Allah, ka kama na kama, ka ɗaure na ɗaurewa a dalilin ayyama matsayi. Ka san cewa akwai kama Allah yana nan har yanzu. Inna rabbaka labil mirsad. Lalle ubangijin ka yana nan madakata, yana jiran kowa. Saboda mu kiyaye, imam musulmi. Ina so in karanto wasu hadisai guda biyu wanda za su ja kunnen mu, ko ba gaskiya ba, mu shiga taitayen mu, mu san inda za mu, a ina ne za mu da ƙasar nan tamu. Wakilci da za a ba mu na wannan sabuwar gwamnati, mu yi tsoron Allah. Kuma a dibi kuma wanda suka cancanci a ba su wakilci, ba kowa ba. Yau ƙasar nan tafiyar da an kai aka cincirundu, manya da ƙanana, malamanmu da almajiranmu, sarakunanmu, mazanmu da matanmu, muka ba da goyon baya akan wannan tafiya. Yau tafiya an kai inda za a cewa an sa kifi a ruwa tare da ku, sannan an fiddo tare da ku, wahalar ɗobuwa tare da ku, amma wasu wahala inda za a ci watakila ba tare da su ba in za a ci kifin. Kar ai haka wallahi. Wannan wani karin magana ne. Malamai sun shiga gaba a cikin al'amuran nan, an zage su, an ci mutuncinsu, an walakantar da su, an ce sun zama malaman siyasa. Amma wannan tafiya yanzu muna ganin an kai wata gaba, dole sai mu yi magana a wannan. Abin da ake so, shugaban ƙasa ya ba da umarnin kowace jiha ta ba da wakili a cikin gunduma da cikin ainihin wato jiha, a ba da wakili wanda zai wakilci al'umma sai ya wakilci al'umma zuwa ga shugaban ƙasa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ya kasance a yanzu haka. Domin duk wanda ya kasance yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu yana da burin yadda mutane da yawa za su fito su yabi shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, domin a koda yaushe ya ci gaba da murna wajen ganin cewa mutane suna yabansa. Haka zalika kuma mutane suna son ya ci gaba da gudanar da al'amura kamar yadda mutane da yawa ba su taɓa tunani ba. Wanda babu shakka a yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka.
A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda mutane da yawa suke alfahari da shi? Haka zalika kuma a yanzu haka wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani dangane da yadda yake gudanar da al'amuransa na yau da kullum a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna ba da shawarwari mabambanta akan irin yadda suke gani ya kamata a ce a tafiyar da mulkin tsarin ƙasar Nijar ɗin, da kuma yadda mutane da yawa suke ikirari a dawo da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum, domin ya ci gaba da gudanar da mulki a cikin ƙasar Nijar ɗin. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika duk wanda ya kasance yana son ƙasar Jamhuriyar Nijar, to fa a koda yaushe burinsa shine ya ga cewa an yi wani abu wanda zai ƙara kawo ɗauki a cikin ƙasar Nijar kuma zai ƙara kawo mata ci gaba a cikin ƙasar ta Nijar. Ba a yi abin da zai kawo rashin ci gaba ba a ƙasar Nijar kuma mutane da yawa su fito su ringa bayyana ra'ayinsu a kai. To a halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a yanzu haka, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu? Haka zalika akwai shawarwari da mutane suke bayarwa wanda ya kamata a ce kai ma mai sauraro a yanzu haka a matsayin ka na ɗan ƙasar Nijar kana ba da waɗannan shawarwari ga shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani. Muna fata Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu gaba ɗaya, amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.